Musuluntansa har ya zamanto ma shine nan na biyu daga cikin halifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na gaba shine hisarun Nabi sallallahu alaihi wa sallama wa ali baitihi, sa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama takunkumi da iyalan gidansa. Lamma ra'at Quraishun, yaƙin da Quraishawa suka ga intisharal Islami fil qaba'ili, yaɗuwan musulunci a cikin ƙabilu, azamu ala qatlin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ya suka yi azaman shahadantar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa hasarathu wa ahla baitihi fi shi'ib, sai suka sa masa takunkumi da shi da iyalan gidansa a shi'ib. Shi'ib shine nan saman dutse haka wanda zai zamanto mai faɗi, ya zamanto an yi gini, an gina gida a gurin. To nan wa mana'u anhum arzaqa, suka hana musu arziki. Arziki shine kayan sha, kayan ci, tufati da sauransu duka. Wattafaqu ala alla yaqbalu lahum sulhan abada, suka yi ittifaqi, suka haɗe baki cewa ba za su karɓi wani sulhu ba a tsakaninsu har abada, illa idza aslamu nabiyya lil qatl, sai dai idan sahabbai sun miƙo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai domin su shahadantar da shi. Wa katabu mattafaqu alaihi fi sahifa, suka rubuta abin da suka yi ittifaqi akai a takadda, allaqu fil Ka'aba, suka rataya ta a jikin Ka'aba. Wa kana dhalika fi sanati sabi'ati minan nubuwa, hakan ya kasance a shekara ta 7 ne da annabtan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan abubuwa kaɗan daga cikin abubuwan da Qurayshawa suka yi, saboda sun ga kullum musulunci na ci gaba, kullum addinin musulunci na yaɗuwa, to sai suka yi wannan, suka yi hakan. Za mu ji a gaba tsawon wani lokaci ne nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance cikin wannan takunkumi. Sun hana musu shigowan duk wani nau'i na arziki, kayan abinci, kayan abin sha, kayan tafi, duk abubuwa dai na buƙatuwar rayuwa su ne arzak ɗin. Suka yi ittifaqi a lallai su sai ba za su taɓa an san sulhu ba akan a daidaita, sai dai kawai sulhu guda ɗaya ne, su miƙo Annabi wai su kashe shi. Wannan ɗin ya kasance a shekara na 7 da annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Insha Allah za mu taƙaita a nan. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda yake kuskure Allah Ubangiji ka yafe mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل